A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga yana tafiya ya yi ɓatan kai, ya rasa hanyar da zai bi. Shin koma zai gabas ko yamma zai ko kudu zai ko arewa zai, yana ta dibi-dibi ya rasa yadda zai. Hanya dai ta ɓata. Ko da ya santa amma yanzu ya yi ɓatan kai ya rasa hanya. Ga abin da shi Muhammadu bin Sirin ya kawo a cikin littafin sa Tafsir Alam a shafi na 461 babi na 52, yake cewa duk wanda ya ga ya ɓata hanya, to lallai zai kutsa a cikin wasu ayyuka da Allah baya so, annabi baya so. Malamai ittifaƙin sun tabbatar baya da kyau wannan abun, to mutum zai kutsa ya ci gaba da aikata irin wannan abu. Abun haramun ne ko makaruhi ne ko kuma abubuwa dai wanda yake shari'a ba ta son su, wanda wani makaruhin daga baya za a zo a shiga shifa, daga shifa a zo a shiga haram. Shi sa abubuwan da dai in aka gansu za a ce tar. Salamu alaikum.